يوم القيامة.
ربي أن يحضرون.
برحمتك يا أرحم الراحمين.
سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Gashi kuma ‘yan uwa muna a cikin karatu, kamar yadda muka gabatar muku malumanmu, sai aka samu akasin ɗauke wuta insha Allah. Da haka insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba za mu ci gaba da karanta Alkur'ani mai girma ƙarƙashin karatun Malam Yahaya Masussuka. Kuma kamar yadda muka ce ma 'yan uwa da kuma duk inda wannan sauti ke kai, birni da ƙauye, insha Allahu wannan fili ne na tambaya. Da haka duk abin da ya shige ma duhu, da haka kakan iya kira a lambar Radio Tenere, da haka ka bugo sai a baka amsa insha Allah akan 98 42 42 26, kenan 98 42 42 26, 98 42 42 26. Da haka insha Allahu da ka kira insha Allahu za a baka amsa a taƙaice insha Allah. Da haka akarmakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك هبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. صدق الله العظيم.
رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم. ‘Yan uwa al'umma musulmai na wannan ƙasa ta Nijar da al'umma na wannan gari na Tawa da al'umma musulmin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato daidai wannan lokaci na ƙarfe 10 da minti 54, wato a ranar 10 ga watan 5 miladiyan Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2014, wanda kuma ya daidai ga 10 ga watan 7 Hijira Annabi alaihi salatu wasalam shekara 1435. Gashi Allah mai girma da ɗaukaka ya ba mu ikon zowa wannan ƙasa ta Nijar a kuma wannan gari na Tawa mai tarin albarka. Kuma gashi mun halarci wannan gidan rediyo na Tenere a cikin wannan safiya domin bankwana ga al'umma da kuma karanta wasu ayoyi kaɗan daga cikin littafin Allah Alƙur'ani. Kuma a jiya mun gabatar da wannan wa'azi a wannan gari na Tawa, kuma mun yi wa'azi lafiya, mun tashi lafiya, muna kuma yin bankwana da al'umma na wannan gari. Kuma a wa'azin da muka yi jiya, gidan rediyo Tenere sun ba mu haɗin kai, mun yi aiki tare. Kuma a yanzu haka akwai filin tambaya na musamman wanda za mu buɗe tsakaninmu da al'umma, fili na minti 30, wanda duk wanda ke da tambaya ko cikin wa'azin da aka yi jiya ko kuma wani abu wanda ya ɗaure ma kai a cikin lamarin addinin Musulunci, to kana iya yin tambaya a baka amsa. Kuma kamar yadda a wancan lokacin mun so mu zo wannan ƙasa, Allah bai ba mu ikon zowa ba, kuma mun himmata da tahowa, mun taho kan hanya, a ta wani dalili Allah bai ba mu ikon zowa ba, muka koma. To duk abin da kaga bai yi ba, Allah ne bai yi shi ba. Duk abin da kaga ya yi kuma, Allah ne ya yi shi. Allah bai rubuta mana shigowa ba ne a wancan lokaci sai yanzu. Yanzu kuma da ya rubuta, gashi mun zo mun yi wa'azin kuma mun tashi lafiya. Saboda haka muna addu'a ga wannan ƙasa ta Nijar wadda take ‘yan uwanmu ce bayan maƙwabtaka ga kuma ‘yan uwantaka ta addini. Dama magana a ce waccan ƙasa daban, waccan ƙasa daban, a ce Najeriya daban, Nijar daban, Libya daban, Algeria daban, wannan wani tsari ne na daban ɓangaren Bature. Amma a Musulunci, a wurin Allah duk ɗaya ne. Ɓangaren addinin Musulunci, musulmi ɗan uwan musulmi ne. Saboda haka addinin Musulunci ya tanadi cewa duk inda musulmi yake to ɗan uwan juna ne. Fa aslihu baina akhawaykum, ku gyara ƴan uwantakarku. Saboda haka kuma abin da muke kira kan shi al'umma, ba muna yin wa'azi ba ne ƙarƙashin wata ƙungiya daban. A'a, ba mamaki wani zai ji a rediyo ya ce to su kuma wannan 'yan wace ƙungiya ne? A'a, ba muna wa'azi ƙarƙashin Izala ko ɗariƙa ko Shi'a ko duk wata ƙungiya daga cikin ƙungiyoyin al'umma ba, ko kuma wata mazhaba ta Malik ko Shafi ko Abu Hanifa, ba nan ɓangaren ba. Muna yin wa'azi ne akan addinin Musulunci zalla irin na Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, nan muka tsaya. Kuma duk mutumin da yake so lahira ya je gida ɗaya da Annabi, to ya bi hanyar da Annabi ya bi. Kuma ya al'umma, har kullum Alƙur'ani da muke kiran al'umma kan shi, dama kafin mu zo nan Tawa mun tadda Alƙur'ani. Kuma yanzu da za mu yi bankwana da al'ummar Tawa mu tafi, za mu tafi mu basu tare da Alƙur'ani. Kuma duk wanda wata matsala ta same shi yana ɗauko Alƙur'ani ya karanta don Allah ya kawo masa sauƙi. To don haka wannan littafi da muka tadda ku da shi, mun zo ne mu ƙara tabbatar muku cewa wannan dai littafin shine na addini, dama kuma mun tadda shi wurin ku. Kaga magana ta ƙare, babu buƙatar mu ɗauko shi mu baku, dama kuna da shi, kun san shi, da shi kuke sallah, da shi kuke yanka, duk abubuwan da kuke yi na addini kun gani ne a Ƙur'ani. Sai dai bayan na Alƙur'anin ne malamai suka rubuta hadisi, suka rubuta fiƙihu, suka gaurayo, suka ce gashi ku haɗa tare da Ƙur'ani. Kuma aka yi masu tambaya aka ce to Annabi ya yi su? Suka ce a'a. Domin a ƙa'ida in aka ce hadisin Annabi ne, to ya kamata littafin ya zama na Muhammadu ne, amma sai a ce a'a, wannan littafin na Sahihul Bukhari ne. To kaga magana da aka gani ciki tashi ce. Kamar yadda littafin Allah Alƙur'ani, duk magana da aka gani cikin littafin Allah ta wace? Ta Allah ce. To duk magana da aka gani cikin Sahihul Bukhari kuma ta Buhari ce. Duk magana da aka gani cikin Muslim ta Muslim ce. Duk magana da aka gani cikin Muwaɗɗa Malik ta Maliku ce. Haka da akwai littafin Muhammadu, sai a ce duk maganar da aka gani ciki ta Muhammadu ce. To babu shi duk duniya, ba malamin da zai ɗaga ma littafi ya ce wannan kitabu Muhammad, babu. Sai dai littafin Allah kawai. Saura kuma malamai ne suka ga Allah ya zaɓi Annabi Muhammadu, ya kira sunan shi, ya ba shi annabci, suka ga gasu manyan ƙasa ne, ya ba a sa su ba, su ma suka yi nasu. To ya al'umma, wanda yake kafa doka sai wanda ya halicce ka, kuma yake iya azurta ka, yake iya talauta ka. Allah ya yi hukunci tun duniya, dole mutane sun yadda. To haka in an je lahira ma shi zai yi hukunci.
Tun nan duniya garin ku ɗaya da mutum, sai Allah ya masa kuɗi, kai kuma ya baka talaka, amma baka isa ka ɗaga ƙara ba. Kuma Allah ɗin nan duk abun da ka sani wurin shi yana iya maida shi rahama, yana iya maida shi azaba, saboda duk rahamar duniya in Allah ya so sai ta zama sojan Allah ya maida ta rahama. Don dama Allah ya kasa abun biyu ne, ga rahama ga azaba, ga azaba. Ya rage kai ka zaɓa, duk wanda ka taya kuma sai dama zai yi. Ya ce wa yasta'jilunaka bisayyi'ati qabla alhasanati.
ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات.
Inna rabbaka lazu maghfiratin.
وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لشديد العقاب.
To kaji Allah ya jera abun guda biyu, ga rahama ga azaba. Don haka duk wadda ka nema kuma wurin Allah za ka samu, don duk yana da su. Wa yasta'jilunaka bisayyi'ati, mutane suna neman gaggawa ka bil hasanati qabla bisayyi'ati qabla al hasanati. Sai aka ce wa qad khalal min qablihim al masulat. Ayar ƙarshe da muke so mu kai sai ya ce wa inna rabbaka lazu magfiratin lin nasi ala zulmihim. Lallai ubangijin kama abucin gafara ne ga mutane akan zalunci. In suka yi zalunci suka tuba, Allah zai yafe masu. In suka ki tuba fa, wa inna rabbaka la shadidul iqab, ubangijinka mai tsananin uquba ne. Don haka bayi al'umma mutanen ƙasar Nijar, muna jawo hankula, duk wanda ka sani duniya mai laifi ne. Don haka mu tubar wa Allah, duk wani abu da ka san kana yi na laifi ka tuba ka bari. Harkar kasuwanci kake yi, tsaya ka yi gaskiya, duk abin da Allah ya rubuta za ka samu, za ka same shi, kada ka yadda ka zalunci wani. A'a, kai iko ne, Allah ya baka matsayi, riƙe matsayin da Allah ya baka. Allah ya kawo albashinka, karɓi, kada ka yadda ka zalunci wani, Allah ya hana. A'a, kai yaro ne ƙarƙashin wani, Allah ya aje ka, shi wannan alhaji ubangidanka ne, kada ka ce bari in ƙoƙari in zalunce shi nima in zama alhaji dandanan. A'a, in Allah ya rubuta maka kai mai arziki ne, mai arziki ne, riƙe gaskiya, kar ka yadda ka cuci kowa. Dama manufa addinin musulunci ya kare maka mutuncinka kuma ya sa ka kai ma ka kare mutuncin wani. Ba daidai ba ne a addinin musulunci dan kana wannan addini wancan na yin wancan, ka zazzage shi ko ka tozalta shi ko ka yi mashi habaici ko ka yi mai zambo a yi dariya. Ba addini kake yi ba. Shi addini bai yadda da ka zo ka riƙa ma wata aƙida zambo ana dariya ko ka kushe wa faɗi gaskiya abin da Allah ya ce kawai. Duk wanda yake sauraron wa'azi da niyya a zagi wani ya yi dariya ba mai addini ba ne. Addini ya tanadi ka gaya ma mutane gaskiyan magana. Manufar addini fa abin da yake kiran ka, duk wani mutum da ke duniya ka kare mashi yancin shi, ko kafiri ne ka cuce shi, Allah zai fidda mashi haƙƙin shi. A'a, ka yi mashi wa'azi ne ya gane, ka jawo hankalin shi, saboda in ya lalace ya tafi wuta, shigar shi wuta mi za ta amfane ka? Ba za ta amfane ka da komi ba. Ashe gara kai mai wa'azi ya gyaru, ku jera ku zama mutanen kirki da kai da shi. Sai ya ce ma yuqalu laka illa ma qad
ما يقال لك إلا ما قد قيل للرسل من قبلك إن ربك لذو مغفرة وذو عقاب أليم.
Kaji Allah ya ƙara jera abubuwan nan guda biyu, rahama da azaba. Kowanne idan kana son rahama ɗauki, zai baka. In kuma kai azaba kake sha'awa, ita ma da ka nema baka za. An gaya maka aikin rahama kuma an gaya maka na azaba, ya rage naka. Ya ce ma yuqalu laka, ba abin da suke gaya maka Muhammad, illa ma qad qila lirrusuli min qablika, sai dai irin abin da aka gaya wa manzanni gabanin ka zo. Duk irin sharrin da aka yi maka kai Muhammad, to manzannin baya ma an masu. Sai Allah ya ce inna rabbaka lazu magfiratin wa zu iqabin alim. Lalle ubangiji ma'abucin gafara ne, ma'abucin uquba ne. Sai ya ƙara cewa allazina kafaru lahum azabun shadid.
الذين كفروا لهم عذاب شديد والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير.
To sai ya faɗi matsayin kowa. Waɗanda suka kafirta suka ƙi dokokin Allah suna da azaba mai tsanani. Waɗanda kuma suka yi imani suka yi ayyuka na ƙwarai suna da wata irin gafara wa ajrun kabirun, da babban lada. To kamar yadda muka faɗi ɗazu, duk abun da ka sani na duniya Allah na iya mai da shi rahama ko da azaba ne, azaba kuma Allah yana iya mai da ita rahama. Idan muka ɗauki Alƙur'ani, Alƙur'ani ɗin nan Allah ya kira shi rahama ne.
Amma idan kai ka ƙi yadda da Alƙur'anin, to shi Alƙur'anin ya zama nadama a wurinka, kamar yadda ya zama rahama a wurin musulmin kirki. Wa innahu latazkiratun.
وإنه لتذكرة للمتقين. وإنا لنعلم أن منكم مكذبين. وإنه لحسرة على الكافرين.
Kaji an ƙara abin guda biyu, sai aka ce shi wannan Alƙur'ani, wa innahu latazkiratun lil muttaqin, Alƙur'ani tunatarwa ne ga masu jin tsoron Allah. Can ayar ƙarshe sai ya ce kuma wa innahu la hasratun alal kafirin, Alƙur'ani nadama ne akan kafirai. Sai ya ƙara mana wa nunazzilu min alqur'ani.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Ya ce wa nunazzilu min alqur'ani, mun sassafkar, muna sassaukarwa game da Alqur'ani, ma huwa shifa'un, abin da yake waraka ne a cikin Alqur'ani, wa rahmatun, kuma Alqur'ani rahama ce, lil mu'minina, ga masu imani. Sai aka ce amma Ƙur'anin nan wala yazidu zalimina, bai ƙarawa azzalumai komi illa khasara, sai dai asara. Dan duk wanda aka safkar da Alƙur'ani aka ce to a yi aiki da Alƙur'ani shi kaɗai kamar yadda Annabi Muhammadu ya yi, sai ya zo yana cewa to cikin Ƙur'ani babu kaza, duk wanda ya bi Ƙur'ani to Ƙur'ani ina kaza, ina kaza, to Alƙur'ani ya zama hasara a wurin shi. Ai Allah bai gaza yin abu kuma bawan Allah ya zo ya yi abun. A'a, Alƙur'ani shi kaɗai ne talintal. Yadda Allah bai da abokin tarayya, ba a haɗa shi da kowa, haka Annabi Muhammadu ba a bashi annabci tare da kowa ba, to Alƙur'ani ma ba a haɗo shi da kowane littafi ba. In kuma ka ce a'a, ai sauran littattafan cikin Alƙur'anin aka fidda su, to ai sun yi Ƙur'anin yawa. Kuma yanzu in aka ce a yi bikin maida su, ba hilin da za a sa su. Kuma sannan yanzu maganan nan da nake ma, duk wanda ya yi ilimi zaka ga ya rubuta littafi yanzu, amma ka mance iyayensa da kakanninsa duk sun mutu kuma sun yi musulunci, ba su yi wannan littafin da ya yi ba. Kuma mu dawo kan ƙungiyoyi da jama'a suka raba kanmu al'umma, muna jawo hankalin juna, kada mu yadda wani ya kawo mana wata ƙungiya da sunan addini ya ce addinin musulunci ne. Waɗannan ƙungiyoyi irin su Izala, Ɗariƙa, Shi'a, Ƙala Ƙato, Tatsine, ko duk wani abu da za a zanna a raɗa mashi suna, ‘yan uwa, mu ba mahaukata ba ne. Don Allah mu zanna mu ɗauko littafin da Annabi Muhammadu ya kawo mana, mu leƙa ciki mu ga, za mu ga sunansu. Mu ɗauko tun da Ƙur'anin nan yana da sura daga farko zuwa ƙarshe, yana da farko yana da ƙarshe. To a ɗauko daga Fatiha a riƙa biyowa ɗaya bayan ɗaya, a leƙa a gashin ƙungiyoyin nan da aka kafa mana akwai sunansu. Allah ya ba da umarni ya ce mu yi. To wurin wa muke son sakamakon nan jama'a? Wane ne zai yi shari'a lahira? Wane ne zai kai aljanna kuma ya kai wuta? To tun da shi zai shari'a, sai aka diba littafin da ya aiko, aka diba aka ga ba wannan abu. Tun daga farkon Ƙur'ani aka ƙare, muka duba muka ga duk ƙungiyoyin nan ba ko ɗaya, duk mazhabobin nan su Malikawa da Shafi'a da sauransu ba ko ƙwara ɗaya. To kuma gashi ana ta mutuwa, ana ta tahiya wurin Allah ɗin. Shin ka je ma Allah da abin da bai aiko ka ba? In ka jefa baka da ta cewa. To ya al'umma, muna tabbatar maku duk wanda ya kawo ma wata ƙungiya da sunan addini yana so ya cuce ka ne. Musulunci guda ɗaya ne, ba a canza mashi suna tun zamanin Annabi Adam har aka zo kan Nuhu, har aka zo kan Hudu, Salihu, har zuwa kan Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam. Musuluncin nan ƙwara ɗaya ne, sunansa kenan. Kuma kamar yadda muka ce, Allah mai girma da ɗaukaka, buwaye shi da iko irin nashi ya fi ƙarfin ya yi tarayya ya nemi agajin wani wurin rubuta littafi. Saboda in ya niyyar kama ka, ai bai neman kowa, shi ɗin zai kama ka nan take. Kuma kai ne yanzu in za ka yi ma mutum azaba, sai ka je ka nemo kayan yin azabai, kila ko ka ɗauki sanda ko ka ɗauki icce. A'a, Allah inda kake zanne da yayi niyyar kama ka, duk jikinka makami ne a wurin shi. Kamar yadda muka ce, komi Allah na iya maida shi azaba. Yanzu ba ido ba ne? Ido ai rahama ce. Ka ɗaga ka kalli mutane, Allah ya ni'imta ka da rahama ta ido. Makaho ka san yana cikin kunci idan ka runtse idonka. To amma wannan idon da Allah ya baka, take in Allah ya ga dama sai ya maida shi azaba. Yanzu baka sha ganin mutum ya kwana idon shi na ciwo ba, ya riƙe ido? Idon sai Allah ya maida shi azaba nan take. Mu dawo kan kunne, rahama ce, a yi ma magana ka ji. Kurma za ka tausaya mashi saboda rashin kunne, amma In Allah ya so da kunnen sai ya maka azaba, sai ya aza maka ciwon kunne, ka kwana baka yi bacci baka ce wallahi kunne na ke ciwo. Haƙori a jikinka ga yana rahama ce, ka tamna abin da kake so, ka sha abin da kake so. Da Allah ya so sai ya maida shi sojan shi, sai ya ce kai haƙori kama shi, sai mutum ya kwana haƙorinsa na ciwo. Idan ka diba duk komi jikinka rahama ce, ka diba ma yatsa kawai wannan, in ka kalli kuturu sai ka ga yana cikin kunci. To in Allah ya so wannan yatsan sai ya aza maka ciwon kakkare, duk unguwarku ka hana su bacci. Sannan mu dawo kan abubuwan hawa. Mota ɗin nan rahama ce, moto rahama ne, amma in Allah ya so da mota zai maka azaba, ko da moto ɗin kai ka hauta ka murɗa, amma sai dai a azo ka bisa wata mota an kawo ka kakarere. Ashe kaga duk inda kake Allah yana da ikon kama ka. Ruwa da Allah yake safkar mana daga sama, al'umma, rahama ce, amma ka tuna ƙasa nawa Allah ya yi ma azaba da ruwan. Yanzu ruwa rahama ce, da shi ake duk wani amfanin gona, duk wani abinci na duniya sai da ruwa. Ruwa arziki ne, amma in Allah ya so sai ya sako tsunami da bala'in ruwa, wannan ruwan da shi za a yi azaba. Mutanen Annabi Nuhu da ruwan aka hallakar da su. Sannan mu dawo kan wuta. Ita wuta kuma azaba ce, amma in Allah ya ga dama sai ya maida ta rahama. Yanzu ɗazu muna cikin gabatar da program a nan, da aka ɗauke ta yaya? To yanzu idan kana jin zafi kawai ka je ka ce a bani ƙanƙara, Allah saboda hikima irin tashi sai ya ɓoye ƙanƙarai a cikin wuta. Kaga wuta azaba ce, amma da ka je ka ce a ban ƙanƙara sai a ce ma ai ba wuta. To wani sai ya mamaki ce to me ya haɗa wuta da ƙanƙara? Allah ne ya ɗauki ƙanƙarai ya ɓoye ta cikin wutai. Kuma ita wutai da kake gani, ita ma wutai Allah ya ɓoye ta ne cikin ruwa, saboda ai ana haddasa wuta ne ta itatuwa kamar yadda Ƙur'ani ya gaya mana. A haɗa ta itatuwa a burka wuta, wuta ta tashi. Yanzu ma a shana za a haɗa wancan icce da wancan icce, kaga iccen ɗanye ne, sai ya ce allazi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari naran. Sai Allah ya sanya ya ɓoye maku wuta cikin koren icce. Iccen ga ya kore ne, amma shi za a sarrafa ya ba da wuta. Sannan kuma sai a ɗauko sanyi a aji. Yanzu AC in aka kunna shi da wuta yake aiki, amma sai ka ji sanyi. Don haka rahama Allah ya maida ta azaba, azaba Allah ya maida ta rahama. Sai mu dawo kan kuɗi. Kuɗi wannan da kake gani, in ka yi aikin alkhairi da su rahama ce, idan ka yi aikin sharri da dukiyarka kuma sun zama azaba a wurinka. Sai mu dawo mulki. Mulki in ka tsare gaskiya, ka yi ma mutane adalci, tun duniya mutane su soka, lahira kuma ka samu rahama. In ka cuci mutane kuma duniya a ƙika, lahira kuma Allah ya kama ka da azaba. Kaga abun ya zama azaba a wurinka. Haka ilimi, ilimi idan ka yi aikin addini da shi, duk wanda ya yi ilimi sai ya yi ma musulunci aiki, lahira ya je aljanna. Wanda kuma ya yi ilimi ya hallakar da jama'a, shi ma sai Allah ya kama shi da azaba. Kaga ilimin yana iya zama rahama, yana iya zama azaba. Kaga kamar duk wanda ya yi ilimi yanzu, saboda tsaba ilimin shi, ya yi ilimi, ya yi ilimi, sai ya ce bari in kafa ƙungiya in sa mata suna. Kaga wannan ilimin ya zama azaba wurinsa. Wanda ya yi ilimi da littafin Allah sai ya ɗauko ya ce to ni ma bari in rubuta nawa littafin, bari in sa mai suna, sunan shi Ƙawa'idi, ko bari in sa mai suna, sunan shi Akhdari, ko bari in sa mai suna, sunan shi Ishmawi. Ka cuci mutane. Matsayinka na bawa jira za ka yi sai yadda Allah ya ce maka. Kamar tela ne yana so ya an kawo mashi ɗinki, dole ya bari sai yadda mai kaya ya ce. To haka kai ma bawa ne, he yadda Allah ya ce. Sannan mu dawo kan aure wannan, kaga aure rahama ce, amma Allah yana iya maida ma shi azaba. Allah yana iya azabtar da kai da matarka, ka rasa jin daɗin duniya. Sannan mu dawo kan ‘ya'ya. ‘Ya'ya ɗin nan rahama ce, amma in Allah ya so sai ya azabtar da kai da su, ya baka kangararru su ta jawo ma magana, su ɓallo bala'i, su gudu, a zo a kama ka a kulle. Sai Allah ce kai wa anzalnal hadida fihi ba'su.
وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس.
Allah ya ce wa anzalnal hadida, mun aiko mun safkar da alhadida. Kaga ma'anar shi a nan ba ruwan ƙarfe ake yi daga sama ba, a'a, Allah ya mallaka maku ƙarfe. Shi kan shi karfen nan da kake gani fihi ba'asun shadidin kuma wa manafi'u linnas, akwai bala'i cikin shi, akwai rahama cikin shi. Domin yanzu da an ɗauko sa aka kwantar da shi ana so a ci nama, me za a nema? Sai a nemo ƙarfe, a nemo wuka a yanka. Lokacin kuma da aka ɗauko wuƙa 'yan fashi suka tare suka ɗaga, ya zama mi? Ya zama azaba kuma a lokacin. Da ka diba za ka ga ƙasashen duniya Yanzu idan wasu ƙasashe suka zo suna so su mallake ku, su murƙushe ku, kuka ɗauko bama-bamai da bindigun da gare ku kuka tare, wannan makaman na hannunku ba su zama mi ba, sun zama rahama wurinku. Sannan idan kuma wasu suka taso da makaman suka zo suka karya ku, makaman kuma sun zama azaba a wurinku. Don haka kamar yadda muka ce, kowanne abu Allah yana iya mai da shi rahama, yana iya mai da shi azaba. Ga dabbobi da muke hawa, yanzu wani sa ne ya kashe shi, sa bai zama azaba wurin shi ba? Wani kuma sai ya kwanci a sanyo mai farfesun sa ya ci, ya zama me? Ya zama rahama a wurinsa. Sai mu dawo kan maganar gida wannan da ake shiga ciki a zanna. Akwai ƙasar da Allah yake masu azaba da girgizar ƙasa, a kama a girgiza ƙasa duk su mutu. Kaga gidajen da suke cikin zannen ya zama masifa ne a wurinsu. To ya al'umma, kamar yadda muka ce, bai yiwa matsayinka na bawa ka rubuta littafi ka ce na addini ne. To kawo addini yana da tsari a wurin Allah, ba haka kawai ake kawo littafi ba. In dai Allah zai ba da littafin addini, to yana sa matakan tsaro sannan a kawo littafin, ba haka kawai ake kawo shi ba. Kafin zuwan Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam, lokacin ba a aiko Alƙur'ani ba, shi Ƙur'anin yake ba mu labarin kafin a aiko shi. Da mala'iku, aljanu suna takawa, sai wannan aljani ya taka nan, wannan aljani ya taka nan, sai su hau sama, sai su jiyo maganan mala'iku, sai su zo su riƙa ba da labari. Idan suka zo suna ba da labarin gaibi, sai al'umma su yi ta mamaki. To Allah sai ya so yana so ya aiko Annabi Muhammad. To in aka aiko Annabi Muhammad ya zo yana ba da labarin gaibi, aljanu ma suka zo suna ba da labarin gaibi, sai a rasa bambance wani ne manzon Allah ɗin. Sai Allah ya rufe, ya ce to yanzu a rufe sama ɗin nan, kada a bari wani aljani ya taka ya hau sama. Ashe ana so a aiko Annabi Muhammad ne. Sai aljanun suke ta mamaki suna cewa inna lamasna sama'a.
وإنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا.
Aljanu suka ce wa inna mu lamasna sama'a, da muna zuwa sama mu je mu jiyo maganan mala'iku, amma fa fawajadnaha, mun same ta yanzu muli'at, an cika ta, harasan da matsara, shadidan masu tsanani, wa shuhuba ga garwashin wuta. Don haka yanzu yaya?
وإنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا.
Suka ce wa inna kunna naq'udu, lallai da mun kasance muna zama minha a sama ɗin nan maqa'id, hada wuraren zama gare mu lissam'i don sauraro. Amma yanzu fa man yastami al'ana, duk wanda yanzu ya je sauraro, ya ji lahu shihaban rasada, zai samu garwashin wuta ta tsare wurin, kawai da ya zo za a jefe shi. To sai aljanu suke ta mamaki, to me ya hana yanzu a riƙa zuwa saman nan ana sauraro labari? Yaya?
وإنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا.
Sai ya ce to wa inna, aljanu suka ce la nadari, ba mu sani ba, a wata ƙira'a wa anna la nadari a sharrun urida biman fil ardi, shin sharri ake nufi ga mutanen da ke bayan ƙasar nan aka hana mu riƙa sauraro maganar sama muna kawo masu? Am arada bihim rabbuhum rashadan, ko ubangijinsu yana nufin masu wata shiriya ne, mu kan ba mu sani ba. Yaya?
وإنا منا الصالحون ومنا دون ذلك.
Su aljanu suka ce to wa inna minna salihuna, daga cikin mu akwai na ƙwarai, wa minna duna zalika, akwai kuma koma bayan na ƙwarai. Yaya?
كنا طرائق قددا.
Suka ce mu ma yanki ne daban-daban, hanyoyinmu daban suke, ba duk aƙidunmu ɗaya ba.
وإنا لما سمعنا الهدى آمنا به.
Na'am.
فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا.
Aljanu suka ce wa inna mu lamma sami'inal huda, lokacin da muka ji shiriya, to amanna bihi, mun yi imani da shiriyan ne. Don haka faman yu'min bi rabbihi, duk wanda ya yi imani da ubangijinsa, to fala ya khafu baksan, bai jin tsoron a tauye mashi ladashi, wala rahaƙan, ko kuma a yi mai ƙarin zunubi. Allah bai yin haka nan. Na'am.
وإنا منا المسلمون ومنا القاسطون.
Aljanu suka ce wa inna minnal muslimuna, lallai daga cikinmu akwai musulmai, wa minnal qasidun, daga cikinmu akwai karkatattu. Yaya?
فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا.
Faman aslama, wanda ya musulunta, to fa ula'ika, irin waɗannan, taharrau rashadan, su suka yi nufin shiriya. Na'am.
وإنا منا المسلمون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا.
Wa ammal qasiduna.
وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا.
Wa ammal qasiduna, amma karkatattu, Allah ce fakanu li jahannama hadaban, waɗannan kiraruwan wutar jahannama ne. To da suka zo suna ta mamaki, ashe lokacin Allah ne zai aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka shi Allah shine alimul gaibi, gaba kaɗan ya ce alimul gaibi.
عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا.
Allah ya ce alimul gaibi, Allah shine masanin gaibi, fala yuzhiru ala gaibihi ahadan. Allah bai tsinkayar da kowa akan gaibin sai ya nuna ma wani gaibi bai yi. To in zai dan tsunkulama mutum gaibi ya kawo, ya ake yi?
إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا.
Illa sai dai manirta ba min rasulin, wanda Allah ya zaɓa, min rasulin, daga manzo. In Allah ya nufin aiko mutum ya zama annabi, za a bashi littafi. To ya ake kawo littafin? Shine dama point ɗinmu, maganan mu. Fa innahu, shi Allah, yasluku min bayni yadayhi, zai sanya gaba ga manzon nan, wa min khalfihi, da bayansa Allah zai sa rasadan, Allah zai sa matsara, za a sa tsaro gaba da baya. Sannan
ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا.
Za a sanya matsaran ne liya alama, don shi Allah ya yi ilimin mushahadatin, wato ilimi na shaidar da mutane, dama shi Allah ya riga ya sani. An kad ablagu risalati rabbihim, don Allah ya san cewa lallai su waɗannan mutane manzanni sun isar da saƙonnin ubangijinsu. Wa ahata bima ladaihim, kuma Allah ya kewaye abun da ke gaba gare su. Wa ahasa kulla shay'in adadan, ya kiyaye komi wajen ƙididdiga. Don haka a ƙa'ida in za a aiko littafi sai an aiko mala'iku gaba da baya su rako a zo a kawo ma manzon, don kada wani shaiɗani ya jefa wata alƙa, ya jefa wata suka cikin wannan littafin. To al'umma, in za a yi littafin addini haka ake yi. Yanzu littattafan da muke zannawa mu rubuta, Allah ya ce ya aiko wasu mala'iku ne sun tsare? Babu. Don haka a matsayin mutum na bawa, to zai bari sai yadda Allah ya ce kawai. Kuma waɗannan ƙungiyoyi su suka raba kan al'umma. An ce ga na gaba ake ganin zurfin ruwa. To muna so mu duba na gaba, ƙasashen da ƙungiyoyi suka yi gauri, don Allah mi ke faruwa a waɗannan ƙasashen yanzu? A diba ƙasashe na Larabawa da ƙasashe ko Afirka ɗin, inda ƙungiyoyi suka shiga aka kasa, aka ce wannan ƙungiya sunanta Izala, wannan sunanta Ɗariƙa, wannan sunanta Shi'a, wannan sunanta Ƙalaƙato, wannan sunanta Tatsine, ko ma mi dai aka raɗa mata suna. Ka leƙa ka ga mi ke faruwa. Yau an waye gari in kana kallon satellite ko kana sauraron rediyo, musulmi zai je ya tadda masallacin musulmi, ya ɗauko bam ya jefa cikin musulmin, a kalkashe musulmin, ya ta yana murna har kabbara yake yayi jihadi. Wannan fa shine ci gaban da aka samu na mai ginin rijiya. Ci gaba ne amma irin na mai ginin rijiya, yayi ƙasa yana cewa na ci gaba. Amma ka yi tunani yanzu, in na yadda cewa hanyar Annabi Muhammadu kake bi, kai ma ka yadda hanyar Annabi Muhammadu nake bi, ya al'umma, mi zai sa hanmu bata a tsakanin mu har ya kai maganar yaki? Don haka muna jawo hankalinku, duk musulmin da kaga yana gaba da musulmi, da ɗayan musulmin da ɗayan musulmin, duk su sake shawara, ba musuluncin Annabi Muhammadu suke ba. Amma malamai sai suka kawo mana tarihi a cikin littattafansu, suka ce wannan rabuwar kai ba laihi, dama zamanin sahabbai ma har faɗace faɗace an yi tsakanin sahabbai, har kashe juna an yi. Ba gaskiya ba ne. Sahabban Annabi Muhammadu ba su taɓa yaƙar junansu ba, zama suka yi lafiya suka yi addini. Wannan tarihi da aka ce tarihin musulunci ne, ƙarya ne. Tarihin musulunci zaman lafiya ya gada. Haka Allah ya ce Muhammadun Rasulullah.
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم.
Zina ma'ahu. Kaji su wallazina ma'ahu, waɗanda a tare da annabi, ashidda'u alal kuffari, masu tsananta kisa ne akan kafirai, amma tsakaninsu da musulmi yan uwansu ruhama'u bainahum, masu tausan junansu ne. To ya zaka ce kuma sahabbai can an yi faɗace faɗace? Babu. Sahabbai sun zauna lafiya, sun yi addinin su, sun kare lafiya. Yanzu ko an zo a gwara tsakaninku da musulmi junanku, a gwara ku tsakaninku da hukuma, a gwara ku tsakaninku da uwayenku. Duk wannan fa shine aikin ƙungiyoyi. Za a zo a ce ai wannan to kana zanne da hukumar garinku bata hana ka sallah ba, ko goshinka zai huje wurin sallah hukuma ba ta cewa dan me. Za ka yi azumi, za ka yi zakka, za ka yi harkoki, ka nemi abinci, ka dawo gida ka kwana lafiya, ka yi sallaka. Ya za a haɗa ka da hukuma ka faɗa da ita? Hukuma fa ista'ara ce Allah ya ba da, saboda Allah bai ce shi ke ba da mulki ga wanda ya so ba ne? Qul illahumma malikal mulki tutil mulka man tasha'u. Allah shi ke ba da mulki ga wanda ya so. Kuma in ka ce bari ka ya faɗa da mulki, kana faɗa da Allah ne. Mulki Allah ke ba da shi. Sannan duk hukumar da bata ce ta hana ka addini ba, mi Allah ya gaya mana? Cewa la yanhakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum. Karanta mana aya kowa ya ji.
لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين.
Muna tabbatar maku in aka biye al'ummar ƙungiyoyi to zai zama baka zanne da kowa lafiya kawai. Saboda an sanyo ƙungiya an yo mata tuta, wannan ya sanyo jan kele ya ce tutar addini shikenan, wannan ya sanyo kore, wannan ya sanyo fari. In aka shigo garinku ra'ayi ra'ayi ne a cikin gidanku kawai, sai wancan ya zaɓi fara yayanka, ƙananka sai ya zaɓi ja, babanku sai ya ƙi zaɓa ko guda. Kaga gidan ba kansa haɗe ba, gida ya yamutse. To kuma sai a zo a ce to ai baban naka tunda bai yadda da wannan abun naka ba mushriki ne. To ina magana zaman lafiya? Can kuma hukuma an nuna maka cewa to ita ma kafira ce. Nan kuma masallaci ga masallaci ga masallaci an ce ba abin sallah. Ina zaman lafiya? Kaga an kawo matsala, babu sauran zaman lafiya. Amma duk wanda ya naɗo wata ƙungiya ya kawo muku ƙasa ko ya kawo muku garin ku, ku ce a'a mu nan musulmi ne, musulunci kawai muke ya ishe mu, irin na Annabi Muhammadu. Ka zanna lafiya da kai da 'ya'yanka da matanka da ƙannanka, ku yi sallar ku tare, ku yi azumi tare, ku yi hudda addinin ku tare. Da wani ya rubuta wani littafi ya kawo ya ce shi ma ga na hadisi ne ko na fiqihu, ka ce Qur'anin Muhammadu ya isa. Kuma ina zaton yanzu ai lokacin ansa tambayoyinmu ya matso ko? Don za mu fara ansa tambayoyi daga ƙarfe 11:30 daidai. Don haka kuma irin wannan manzo a aiko shi, wani ya yi ƙoƙarin kawo wani abu ya raɓa jikin littafin manzo ɗin, dama an taɓa yi tuntuni. Ana ƙoƙarin raɓawa amma Allah ke hanawa, zai bambance ya ce to ga na Allah ɗin. Har yanzu ai kaga Ƙur'ani ba wanda ya sai ƙara shi, ba wanda ya sai raga shi, sai dai in kai littafi ka rabo ka ce shi ma wannan a haɗa da shi na addini ne. Amma yanzu kana cikin ƙira'ar Alƙur'ani kana ƙaro wani bayani wanda ba aya ba sai a ce ka ɓace. In ka tsallake aya ɗaya kuma alarama zai ɗaga yatsa ya ce a'a. To dama sai aka ce wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin.
وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته.
Yansakhu Allahu. Ya al'umma, in ba kamar suka ta shaidan ba, ka tuna matsayi irin na iyaye. Ya za a yi a zo a kawo maka suka iyaye a ce ma iyayenka mushrikai ne, bayan innaka tun kana cikin ciki take sallah da kai? Dama magana abin da ke bambance musulmi da kafiri farkon fari malaman ba sun ce ba sallah ba ce? To sai zama innaka tun kana cikin ciki take sallah da kai. Kuma babanka yana riƙe hannunka tun kana ɗan yaro ba wando, za a zo a kalli gabas ɗin ma kai ka kalli yamma. A zo a aje goshi ƙasa kai kuma ka tashi tsaye kana diba jama'a kana cewa wancan yahi wancan tsayi. Kana yaro ƙarami tun baka da wayo. Babanka ke tahowa da kai yana yin sallah tare da kai. To ya za a yanzu kuma a zo da wata aƙida a nuna maka cewa an raina uwaye? Saboda haka a nan ne ina ganin za mu tsaya mu ansa tambayoyi. Na'am.
Assalamu alaikum. Na'am, muna ji. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
To, number waya da dai za a kira ita ce number waya Radio Tenere, 98 42 42 26, 98 42 42 26, 98 42 42 26. Insha Allah kai tsaye za a samu malam insha Allah. Da haka malam a ci gaba da bayani.
To, abin da muke jawo hankali wanda muke so a yi tambaya akan shi, duk abin da ya shafi addini muna magana ne akan addinin Musulunci. Ka san kowa da ɓangaren shi. Idan tambaya ne ake akan balo ko ƙwallon ƙafa, kaga wurin masu ita zaka je. Idan ana magana akan kokowa, wurin waɗannan zaka je. Duk abin da ake magana kan shi, mu muna magana akan addinin Musulunci, kuma cewa Alkur'ani kawai ake aiki da shi. Allah bai ba da iko a yi aiki da wani littafi ba sai littafin Alkur'ani. Kuma Allah bai yarda mu sa ma kanmu wani suna ko mu ce sunan mu Kala Kato ko Tatsine ko Izala ko Ɗariƙa ko Shi'a ba, sai dai sunan mu Musulmi dama can, kuma iyakar sunan kenan, ba a ƙara shi ba a raga shi. Shi addini halitta Allah ne, yadda ka san tun da aka halicci duniya mutum ido biyu ake mashi, kunne biyu ake mashi, ƙafa biyu ake mashi, hanci ƙofa biyu ake yi. In ka ga wani ba da irin wannan ba ya samu matsala, sai a ce musaki ne. To haka sallah take, haka kuma addinin Musulunci yake, sunan shi Musulunci tuntuni. Kuma ina son duk wanda ya kafa wata ƙungiya yanzu ya je ya tambayi kanshi kafin ya je lahira Allah ya tambaye shi. Mu kwatanta da Izala da Ɗariƙa da Shi'a, shin an yi su ne zamanin Annabi Muhammadu? Akwai waɗanda da rayuwarmu aka yi su, kamar mu ɗauki misalin Izala, muna raye aka yi ta, muna raye aka ƙirƙira ta. To ka san ba zamanin Annabi Muhammadu ba ne, ba mu yi zamani da Annabi Muhammadu ba. To daga radda aka ƙirƙira ta, abin da ya baya har zuwa zamanin Annabi Muhammadu duk yan wuta ne tunda ba su yi ta ba, ɗan uwana. Saboda haka addini guda ɗaya ne, bai buƙatar ƙari, bai buƙatar ragi. Yadda aka yi addinin Musulunci zamanin Ibrahima haka yake, haka aka yi shi. Aka ce shi Annabi Ibrahim, ma kana Ibrahimu yahudiyan.
ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما.
Kuma al'umma, duk inda babu zaman lafiya kowane abu bai ci gaba, da addinin kanshi, da neman kuɗi, da sarauta, da duk abin da ake yi na rayuwa. Kai, idan babu zaman lafiya, kai talaka baka jin daɗin talaucin naka, talaucin kanshi ai shi ma talaucin rayuwa ake cikin shi. Waye talaka? Wanda zai hito yau bai da shi ya je ya nemo abin da zai ci ya kawo. To in ba a zanne lafiya a ƙasa, yaya haka za ta yiwu? To haka zaman lafiya shine jarin duniya ga baki ɗaya, saboda in ma ka tashi baka da shi, zanne ake lafiya zaka je ka nemo. To duk inda aka sake ƙungiyoyi na shiga iri-iri, aka bar sunan Musulunci aka koma wani abu daban, to ana samun matsala, za a samu rikice-rikice iri da dama. Mu tsaya a Musuluncin da Allah ya bamu. Allah ba zai gaya mana ya ce mu yi abu ba kuma mu je lahira ya kama mu, Allah bai haka nan. Ma kana Ibrahimu yahudiyyan wala nasraniyan, sai Allah ya ce walakin kana hanifan musliman. Annabi Ibrahim musulmi ne. To shi kuma Annabi Muhammad an ce ya koyi ne da Annabi Ibrahim. Summa auhayna ilayka an ittabi'
ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Summa auhayna ilayka, bayan sauran manzanni sun wuce, daga ƙarshe kai Muhammad sai muka yi maka wahayi, anittabi' millata Ibrahim hanifan, ka bi addinin Annabi Ibrahim hanifan, shine makarkaci ga duk wasu addinai. Dama can duk wasu addinai da aka taɓa yi daga Nasara, Yahudu, sai aka ce Annabi Ibrahim ya karkace musu, shi yana nan kan addinin Musulunci kawai. Kuma wannan suna da aka ce musulmi, ba mamaki yanzu ka ce to ai mu ma sunan ƙungiyarmu wanda ya sa ta mai daraja ne, mai ɗaukaka ne. To tambaya a nan, ya kai daraja Annabi Ibrahima? To shi Musulunci Annabi Ibrahima ya raɗa mashi suna, Allah ya naɗa tsohon ya ce kai sama addinin suna millata abikum.
ملة أبيكم إبراهيم هو سميكم المسلمين من قبل.
Kaji aka ce millata abikum Ibrahim, Musulunci addinin babanku ne Ibrahima. Huwa shi Ibrahiman nan sammakumul muslimina, shi ya sa maku suna musulmi, min qablu, tun kan ku zo duniya aka sa sunan. Sai Allah ya ce to in ko kuka kasa kuka rarraba sunan ya zama iri-iri, Allah ya ce to ba za ku zauna lafiya ba. Ga aye, qul huwal qadiru ala
قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض. انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, Ƙul huwal qadiru ala ayyaba asa alaikum azaban min fawqikum. Idan ba ku tsaya kan kalman nan da na baku ta musulunci ba, to Allah yana da iko akan ya tada ala ayyab asa alaikum azaban min fawqikum, akan Allah ya aiko muku da azaba ta sama da ku, aw min tahti arjulikum, ko kuma ta ƙasa da ku. Mine ne sama da ku ko ƙasa da ku? Ya zama waɗanda suka fi ku su zo su ce za su murƙushe ku, ko kuma waɗanda kuke ƙasa da su su tako su ce za su yaƙe ku. Sai Allah ce aw yalbisakum shi'an, ko kuma Allah ya sa ku ku zama ƙungiyoyi, wa yuziqa ba'dakum ba'sa ba'ar, sashin ku ya riƙa suka sashi. Yanzu yau duk wanda ka sani kishiyar juna ne, kowa kafirin juna ne. Kana sallah, ina sallah, abin da ka ɗauke ni kafiri tun da bani ƙungiyar ku. Yanzu yau duk wani bayani da ɗan izala zai yi, ɗan ɗariƙa bai yarda da shi. Duk wani bayanin da ɗariƙa zai yi, izala bai yarda. Duk wani bayanin da shi'a zai yi, shi'a bai yarda. To tun da ɗariƙa bai yarda, to tun da dama ba Allah ya sa mana sunan ba, mu watsar mana kawai, mu ce to mun tsaya musulmi shikenan. Musulunci Annabi Muhammad mu watsar tun kan mu je lahira Allah ya tambaye mu. Sannan kuma mu dawo kan duk littattafan nan da ka gani ne mazhaba mazhaba ne, ga sunan iri iri. Idan ka diba na ɓangaren Maliki daban, na ɓangaren Shafi'i daban, na ɓangaren Auza'i daban. Abin da yake halak a ɓangaren Maliki wajen Shafi'i kuma halak ne. To da za mu zo mu ƙi zannawa lafiya, wancan littafi ya ƙaryata wancan, to tunda su ma ba na Allah ba ne, duk mu watsar da su mana, mu dawo wurin na Allah, wanda Allah ya ce ba ƙarya cikin shi. Shi kadai aka yi ma shaida. Allah ya ce na yi shaida akan duk cikin shi ba ƙarya, duk mai dibawa ya diba. Shaida aka yi mashi, lakin Allahu ya shahadu.
لكن الله يشهد بما أنزل إليك، أنزله بعلمه والملائكة يشهدون.
Duk littafin duniya ba wanda zai ɗaga wani littafi ya ce to wannan littafi ba kuskure cikin shi, sai Ƙur'ani kadai. Shi kadai ya gagara. Ya ce lakinillahu ya shahadu bima anzala ilaika. Allah yana shaida akan abin da ya saukar zuwa gare ka. Anzalahu bi ilmihi, ya saukar da shi ne da saninsa. Sai aka ce kai ba Allah kaɗai ba, wal mala'ikatu yashhadun, mala'iku ma suna shaida akan Qur'ani kaɗai ne. Sai Allah ce ko an cire mala'ikun, wakafa billahi shahida, Allah ya isa shaida. Sake karanta nomban masu tambaya idan ba network ne ko yaya rizo za a ce.
Lamba ita ce dai 98 42 42 26, insha Allah, 98 42 42 26.
Saboda haka duk wanda yake da wata tambaya akan abin da ya shafi addinin musulunci, cewa Alkur'ani kadai ake yin aiki da shi, ba a haɗawa da hadisi ko fikihu ko duk wani littafi da ake aiki da shi, cewa sai Alkur'ani. Sannan kuma ba a sa wani suna, mutum ya kafa ƙungiya ya ce suna na kaza, sai dai ka ce sunanka musulmi kawai. To akan wannan duk wanda bai fahimta ba yana so ya tambaya, to ya yi ƙoƙari ya yi bugo wannan namba sai ya yi tambaya. Kuma addinin musulunci dama daidai ne a yi tambaya a cikinsa, domin ka diba cikin Alkur'ani zaka ga ana ba da umarni ana cewa fas'alu ahla zikiri in kuntum la ta'lamun. Sannan zaka ga ayoyi da yawa ana tambaya Annabi Muhammad, ana ta tambaya ka, ana cewa yas'alunaka ma za yunfiqun, yas'alunaka wato anil yatama, wa yas'alunaka anil mahidi, wa yas'alunaka anil jibali. Ga tambayoyi iri-iri a cikin Alkur'ani. To dama addinin musulunci haka ya gada, ba ƙasar Afirka Annabi Muhammad ya rayu ba, ya rayu ne a Makka, amma da yake yada addini ake yi tsakanin Makka da Madina, manzon Allah ya ƙare rayuwarsa. Amma yau gashi in ka zo nan cikin garin Tawa, duk gidan da ka shiga na musulmi zaka tadda Alkur'ani a wurin. Kuma ko sunan Annabi ka riƙe kace ba ni don Annabi Muhammadu a cikin Tawa, sai ka gaji, sai ka goshi. To ashe ka ga addinin musulunci yaɗa shi ake yi, kuma da tambaya ne ake yi. Abinda baka gane ba a musulunci ka tambaya. Kuma wannan musulunci idan da wani mutum ne wanda Allah bai naɗa ba ya raɗa sunan, mutum sai ya inkari. Amma tun da Allah ne ya yi ka kuma Allah ya sa sunan, sai Annabi Muhammad ya ce qul ma umirtu ana abu da rabba.
إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين.
Ka ji sunan addini saraf daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce, innama umirtu, kawai an umarce ni, an a'budu rabba hadhihi albaldati allazi harramaha, in bautawa ubangijin wannan gari na Makka wanda shi Allah din ya tsare garin. Walahu kullu shay'in, saboda komi da ka sani duniya nasa ne. Wa umirtu, annabi ya ce an umarce ni, an akuna, in kasance, minal muslimin, daga cikin musulmai. Kuma a musuluncin me aiki na? Wa an atluwal qur'ana, in karanta alqur'ani. To kaga abun an jera su biyu, an akuna minal muslimin wa an atluwal qur'ana. Ashe kaga musulunci shine alqur'ani, alqur'ani shine musulunci. In ba musulunci ba qur'ani, in ba qur'ani ba musulunci. Gidansu ɗaya, magana guda ɗaya ce. Kuma haka addini yake tafiya kullum. Sannan waɗanda suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su kansu waɗanda malaman su suka faɗi sunansu muka ji ba cikin ƙur'ani ba ne, dukkansu ba wanda za ka samu littafin su yanzu a duniya. Malaman suka ce akwai Abubakar, suka ce akwai Usman, suka ce akwai Aliyu, suka ce akwai Umar. Duka waɗannan guda hudun sai aka ce su ne sahabbai na kusa, in ji malamai. To a batta hakan ne. To yanzu duk waɗannan sahabban akwai littafin su guda ɗaya a duniya? Babu wani littafi wanda aka sa mai suna aka ce Kitabu Umar, ba shi. Ko a ce Kitabu Usman, babu, ba su rubuta ba. Kitabu Aliyu, babu. Kitabu Abubakar, babu. Shi kan shi Muhammad ɗin a ce ga littafi sunan shi Kitabu Muhammad, babu shi. A'a, shi Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam kitabullahi yake aiki da shi, Alqur'ani. Shi yasa aka kira suna aka ce nabaza fariqun min allazina.
نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون.
Aka ce mutane sun yi mugun hali. Nabaza fariqun min allazina utul kitaba, mutane sun yada kitaballahi, littafin Allah, wara'a zuhurihim, bayan bayan su, ka annahum la ya'lamuna, kai ka ce ba su san shi ba. Yanzu wani ya san Alqur'ani, ya haddace Alqur'ani, ya karanta shi, amma in ka zo ka ce to Qur'ani kadai ne, sai ya ce a ce annabi bai magana ba. Ya al'umma, duk wanda ya yi musun magana Annabi Muhammadu kafiri ne, ba musulmi ba ne. Annabi Muhammadu ya yi magana. Kuma duk wanda ya musun hukuncin annabi kafiri ne. Annabi Muhammad ya yi hukunci. Kuma dole ka yadda da hukuncin Annabi Muhammad. In ba ka yadda da hukuncin Annabi Muhammadu ba, to Allah bai son ka. A'a, dole ka yi aiki da hukuncin Annabi Muhammad. Matsalar shine abun da za ka yi tambaya, to tunda annabi ya yi hukunci, me zai hana a yi amfani da hadisi tunda haka ne? A'a, ai hadisi daban, hukuncin annabi daban. Shi annabi bai san wannan hadisan ba, hadisan nan su ma ba su san annabi ba, saboda ba su yi zamani ɗaya ba. Shi annabi ya yi hukunci, amma ga yadda Allah ya ce hukuncin, wa an hukum bainahum.
وأن احكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعد ما أنزل الله إليك.
Sai aka ce wa an hukum bainahum, kai annabi kai hukunci tsakanin su. To da me ake hukunci? Sai Allah ya ce bima anzalallahu, da abin da Allah ya saukar. Qur'ani ko in ka je Makka an san shi ne, in ka zo nan ma an san shi ne. Littafi ka akwai inda ba a aiki da wani. Kuma ya al'umma, da za a raba kanmu a kawo mana ƙungiyoyi, shin ya al'umma, Allah mu nawa ne? Annabin mu fa nawa? Alƙur'anin mu nawa? Ka'aban mu nawa ce? Ka'aba guda ɗaya ce. Inda za ka gane ƙungiyar hikima ce kawai ta neman kuɗi don ku ta azama mutane haraji. Duk wanda ya shiga ƙungiyarka ka kama ƙwalƙwala shi kenan, sai ka ga bayan shi. Inda za ka gane haka ne, ka bari nan ai za ka tadda ga masallacin Izala daban, ga na ɗariƙa daban, ga na kaza daban, ba abin juna sallah. To don Allah mu bari sai lokacin aikin hajji yayi, daga nan mu taka a je birnin Makka, a je ɗakin Ka'aba, ka je ka ga shin liman nawa ake bi a Makka a yi sallah. Ka je ranar hawan Arafa ka ga limami nawa ne ke hawan Arafa a yi sallan nan. Idan gaskiya ne wannan rabe-raben da aka yi aka raba kanmu, ya kamata kowa ya ce da limamin shi can Makka ya mai sallah. Idan aka je ka ce to wannan limamin mu ya gama, kai su dai sabko, ga limamin mu zai zo ya mana sallah, mu ga yadda za ku kare kai da Sudais. Zai yi haka? Ko kuma wanda ke sallah a can Arfa, ka san Sudais nan Ka'aba kawai yake, amma Arfa daga Riyadh ne ake ɗauko wani makaho, shi yake zuwa ya sallah.
To ka yi tunani, shi wannan mutum wanda aka kawo daga Riyadh zai zo ya maka limancin nan, baka taba ganin shi ba, baka san shi ba. In da aka kawo shi zai sallah, baka san daga wani hotel ma aka ɗauko shi aka kawo ba, kuma baka san ina za a maida shi ba.
Assalamu alaikum.
Hello?
Assalamu alaikum, muna ji. Alhamdulillah, lafiya lau.
Kun ba ta mutum.
Wato bismillah, insha Allah.
Kamar mai hukunci ya ce maka ne malami?
Mutum idan ya ce maka ne malami ko? Wato masha Allah, ka saurara yanzu insha Allah. Akramakallah, yana fatan dai an ji tambaya.
Eh, na ji tambayan. Yana tambaya ne yana cewa to mi a hukunci idan mutum ya ce ma kanshi malami? Idan kai kana da ilimi akan abu, wannan babu laifi a ciki ka ce i ni ina da ilimin kaza, Allah ya sanar da ni, amma ka fawwala abin da cewa Allah ne ya sanar da kai abin. Saboda lokacin da Annabi Yusufa ya fito daga kurkuku, ya ce to da na fito daga kurkuku ɗin nan, an san dai tarihin Yusufa, sai ya ce to ina so a bani minista akan albarkatun ƙasa saboda nan gaba za a yi yunwa. Qala ja'alni ala khaza'inil ard.
قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم.
Ka ji abin da Yusufa ya ce. Qal, Annabi Yusuf ya ce ij'alni ala khaza'inil ardi, a sanya ni minista akan albarkatun ƙasa, inni hafizun, ni zan tsare abun, mai lissahi ne, na iya, ni accountant ne, kuma alimun, ina da ilimi akan haka. Kaga nan Yusufa da kansa ya ce ma kansa yana da ilimi. Ƙarya ke ba a so baka da ilimi ka ce kana da shi, kuma ko kuma ka faɗi ilimin sai kai alfahari ka nuna ƙoƙarinka ne. Amma in dai ya zama ilimin ka fawwala cewa Allah ya hore man ilimin kaza da tawazi'u, wannan babu laifi. Alfahari shi Allah ya hana. Shi yasa Annabi Yaquba Allah ya ce wa innahu lazu ilmin lima
وإنه لذو علم لما علمناه.
Allah ce wa innahu, shi Yaquba, lazu ilmin, ma'abocin ilimi ne, amma sai Allah ya kare ilimin da kanshi ya ce lima allamnahu, wa innahu lazu ilmin lima allamnahu, daga abin da muka sanar da shi. Ashe kaga ilimin Allah ne ya sanar da shi. Don haka waccan aya ta suratu Yusuf da Yusuf ya ce inni hafizun alimun, ya nuna mutum zai iya cewa yana da ilimi amma ya tawadu'u, kai yayi alfahari. Na'am, shikenan. Akwai wani madalla. To inda muka tsaya shine akan magana in ka tashi zuwa Saudiya ka je ka tadda liman, za ka bi shi sallah ne kawai kai tsaye, kuma baka san daga ina yake ba, baka san ina ya hito ba. To nan kuma garinku ga limamin garinku, limamin nan ƙarshen ta shi ya raɗa sunan ka Masar da aka haife ka, kun tashi gari ɗaya, ya san babanka, ka san nashi, kai ma ka san shi, ya san asalinka. Amma nan malamai sun zuga ka sun ce kada ka bi shi sallah, mushriki ne. Can kuma ka je ka tadda wani wanda baka san shi ba, daga nan ka biya kuɗi har 500,000 da wani abu in naira ce, nan ban san nawa ake biya zuwa Saudiya ba. Eh, amma ka je can ka bi shi sallah. Don haka ashe tun da ka'aban nan guda ɗaya ce, ba kai ka'aba ka daban ba, alƙiblan nan ɗaya ce, to ya kamata duk wanda Allah ya jagorantar da shi ɗaukashi matsayin musulmi, sai dai abin da bai gane ba na addini ka ganar da shi. Kada ka yadda ka cusa wata gaba a tsakani, tunda addinin musulunci fahimta ce. Ka tsaya akan magana Allah, kar ka yadda da magana mutum, don ko ka je lahira mutum ba abin da zai baka. Mutum ya koya maka kawa'idi, ya koya ma Akhdari, ya koya ma Ishimawi, ya koya ma Iziya, ya koya ma Risala, sai da ka mutu sai aka rubuta wani littafin. To idan da littattafan ake zuwa aljanna, ya za ka yi kai tun da sadda ka mutu aka yi shi? Amma shi Alkur'ani dama ka tadda shi kuma ka te ka bashi, kuma shi kaɗai ne. Saboda haka mu tsaya inda Allah ya tsaida mu. Duk wanda ya wuce gona da iri yawa Allah laihi. Don haka Annabi alaihi salatu ya ce qul inna salati.
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
Qul, ka ce, inna salati, lallai sallata, in ji Annabi Muhammad, wa nusuki, da ayyukan hajji na ko suka, wa mahayayi, da rayuwata, wa mamati, da mutuwata, duka lillahi rabbil alamin, ga Allah suke ubangijin talikai. Saboda haka la sharika lahu, babu tarayya ga Allah, bai da abokin tarayya.
Annabi ya ce wa ana awwalul muslimin. A cikin al'umma ta ni ne farkon musulmi, don ni aka ba Alƙur'ani, to ni ne farkon yadda da Alƙur'ani. Saboda haka duk rayuwa da ake yi ana yi ne ƙarƙashin koyi da manzo sallallahu alaihi wasallam. In ka bi annabi ka bi Allah. Man yuti'ir rasula.
من يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا.
Ya ce man yuti'ir rasula, duk wanda ya bi Annabi Muhammad, to wannan direct ne faqad ata Allah, ya bi Allah kawai. To ya ake bin annabi? Ka bi abun da aka bashi ya kawo maka, kakka raba ka ce wannan hukuncin Allah daban, hukuncin Annabi Muhammad daban. Allah ya ce wannan shine asalin duk wanda ya ce haka to shi aka kira kafiri tantagarya, ba a yin haka nan. Innal ladzina yakfuruna billahi wa rusulihi.
إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا.
Sai aka ce innal ladzina yakfuruna billahi wa rusulihi, waɗanda suke kafircewa Allah wa rusulihi da ma'aikan Allah, wa yuriduna, har suna so an yufarriqu bainallahi wa rusulihi, su raba Allah da manzannin shi, su ce hukuncin Allah daban na annabi daban. Wa yaqulun, suna cewa nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din, mun yi imani da sashi mun kafirce ma sashi. Wa yuriduna ay yattakhizu baina zalika sabilan, suna so su riƙi wata hanya ta addini tsakanin raba manzo da Allah, su ce hadisi daban Ƙur'ani daban. Sai Allah ce ula'ika humul kafiruna haqqa, waɗannan kafirai ne tantagari, Allah bai son haka nan. Tsaya daidai iya abun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo. Annabi mi ya kawo mana? Alƙur'ani ya kawo mana. Kuma idan ka ce to ni tun da haka ne, tun da dai Ƙur'ani kaɗai ne, to ni yanzu Allah nake so kawai, ba ruwana da Annabi Muhammad, ai Ƙur'ani na Allah ne. To in dai ka ce haka, ka ce Allah kake so baka son annabi, to shi Allah bai son ka. Don sharaɗi ne sai ka bi annabi sannan Allah ya so ka. Qul in kuntum tuhibbuna Allah.
إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم.
Ya ce ƙul, gaya masu, in kuntum tuhibbuna Allah, in dai kun kasance kuna son Allah, in ji Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam, ya ce to fattabi'uni, ku bi ni. Sai kun bi ni ne jawabu sharɗi, yuhbibkumullahu, sannan Allah ya so ku, wa yaghfir lakum zunubakum, kuma ya gafarta maku zunubanku. Saboda haka ina ganin kamar lokaci yana hararanmu, kuma ina so mu yi addu'a tare da fatan alkhairi ga al'ummar ƙasar Nijar ga baki ɗaya, da kuma wannan gari na Tawa, da kuma wato aminanmu na wannan gari waɗanda ƙarƙashin jagorancinsu muka zo wannan gari, irin su Alhaji Sa'idu Mai Zinari da kuma Alhaji Abu Zayyid da sauran al'umma jagorori akan kira akan musulunci na wannan gari, da irin su Malam Adam Kwanni waɗanda muka zo tare da su. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala yanda muka zo lafiya, Allah mai da mu lafiya. Wannan ƙasa da muka shigo ta Nijar, Allah ya ƙaro mata zaman lafiya. Allah ya linko mata arziki iri-iri, ya zama duk duniya ana ta labarin ƙasar Nijar ɓangaren arziki. Masu mulkin garin, Allah ka ƙara masu adalci. Masu mulki na ƙasar Nijar da garin Tawa, muna fata Allah ya ƙara masu adalci, Allah ya ƙara masu son jama'arsu, Allah kuma ya zaunar da garin lafiya. Waɗanda suke marasa lafiya ne na gida da na asibiti, muna fata Allah ka ba su lafiya. Waɗanda suke da lafiyan kuma Allah ya ƙara lafiya. Waɗanda suke yin kasuwanci ba su da jari, muna fata Allah ya kawo musu jari mai albarka. Waɗanda suke da jarin kuma Allah ya ƙara ma jarin nasu albarka. Allah ka ƙara mana wadata ta duniya da lahira. Allah ka ba mu kuɗi kuma ka ba mu imani. Allah subhanahu wata'ala ka yi ma zuri'an mu albarka. Duk wani mutum wanda yake da wata damuwa da ta dame shi, muna fata Allah ya masa maganin abin da ya dame shi. Duk wani mutum wanda yake da wata buƙata a wurin Allah, kowace iri ce, muna fata Allah ka biya masa wannan buƙata. Duk wanda yake gudun wani abu kuma, Allah ka tseratar da shi kan abin da yake gudu. Mata waɗanda suke da ciki, muna masu addu'a Allah ya sauke su lafiya. Wanda kuma ba su da shi suna nema a wurin Allah, muna fata Allah ya ba su. Wannan gidan rediyo na Tenere, Allah ya ƙara albarka. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Muna lafiya.
Lafiya lau.
Ya himma?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Tambaya gare ni game da abin da ya shahi addinin musulunci.
To, bismillah, muna ji.
Kama tambayar ta gare ni, kama a cikin Alkur'ani inda Allah subhanahu wa ta'ala ce alhajju ashhurun ma'lumat.
Masha Allah. Wato.
Shi nake so a
Shi kake so a yi ma bayani?
Eh.
Wato insha Allah ka saurare mu yanzu.
Eh.
Masha Allah.
Tambaya ta biyu.
To, bismillah, muna ji.
Kamar cikin wani wata na nawa ake azumin Ramadan?
Wato shikenan, insha Allah ka saurara gaba ɗaya.
Eh, aha.
Shikenan ko?
To, assalamu alaikum.
To, ma salam.
Yau wato na san al'umma sun ji tambaya cewa inda Allah ce alhajju ashhurun ma'alumat, shin an ce alhajju fassaransa shine aikin hajji, ashhurun watanni ne, ma'alumatun sanannun watanni ne kawai. Kaga tunda an riga an ce ma'alumatun sanannu ne, yanzu ya rage ga in mutum ya sani, in bai sani ba kuma sai ya tambayi wanda ya sani. To yanzu mine ne Allah ya ce inna iddata shuhuri?
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم.
Kaji ca aka yi inna iddata shuhuri, ƙididdigar watanni, inda Allahi a wurin Allah, 12 shaharan fi kitabillahi, watannin ɗungurumsu wata ne 12 a cikin littafin Allah. Tun yaushe aka yi su? Sai aka ce yawma khalaqa samawati wal arda, wato ranar halittar sammai da ƙasai, tun ran nan aka yi watannin. Sai aka ce minha arba'atun hurum, cikinsu akwai guda huɗu masu alfarma. To cikin hudun nan masu alfarma sai Allah ya fara ɗauko mana sunan ɗaya mai alfarman nan, ya ce shaharu Ramadana.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
To kaji alfarma ɗaya kenan, shaharu Ramadan allazi unzila fihi alquran. Ramadan aka kira wata, suna ne na wata na azumi. Aka ce shaharu Ramadan allazi unzila fihi alquran, watan Ramadana cikinsa aka sabkar da Alqur'ani. To shin yana da albarka ko babu, tunda an ce alhajju ashhurun ma'lumat ɗin nan? Sai aka ƙara bayani aka ce inna anzalnahu.
إنا أنزلناه في ليلة القدر.
Ya isa. Wani wuri ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubarak.
إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين.
To kaji ɗaya daga cikin watanni masu alfarma ɗin, inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin. Ashe kaga cikin watan Ramadan ne. To daga Ramadan ya rage ga irin yarenka, inda Hausa kake kirgawa, inda Larabci kake kirgawa, a'a in ma da Buzanci kake kirgawa, inda Abzunanci ne kake kirgawa. To an samu nan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ni ne dai ni dawo.
To bismillah a gurguje, saboda tun ɗazu mun ba da lokaci a bugo a yi tambayoyi ke kuma gashi an nuna mana lokaci a gurguje, muna sauraron ka.
Eh, to abin da nake son ƙara kamar bayani, kamar yanzu su 12 an ke sanannu na kuma guda 12 na. Ya Qur'ani ya zo da su sunan su ɗaya bayan ɗaya, wane ne na ɗaya, wane ne na biyu, har an ka kai ga Ramadan shi na tara?
Akarmakallahu, ai ina fatan yalla tun farkon karatu mu ka saurare mu, tun saura minti 30 mu sauka karatu mun ce duk mai tambaya
Yanzu ni shi shirin, yanzu ni shi shirin, ba wai na ji shi da jima'a na ba.
To ka saurare mu, Idan lokaci ya kai a baka daidai ka'ida tambayar da kai, insha Allah za a baka.
Yanzu ni shi shirin.
Idan kuma lokaci bai kai ba sai ka yi haƙuri, da haka wannan dama ta wuce kake.
To wani lokaci zan tarbi malam, kamar lokaci na gaba?
Lokaci na gaba kana iya, akwai wakilan malam a nan, ko da ba malam ka samu dan malam zai wuce Nigeria, sai ka bugu a kan 97 70.
Kamar bisa antena haka, ina buƙata bisa antena haka.
Ai sama anten kai sake, dama ta wuce ka tunda lokaci ba namu ba ne.
A'a, to babu laifi dai lokacin da ni shi ku lokaci da ba za tambayoyi suna da
Insha Allah idan lokacin ya ba mu a gurguje yanzu za mu yi ƙoƙari a baka amsoshin tambayoyin da ka ba da. Insha Allah sai ka saurare mu insha Allah.
To, hukumar gidan rediyo a bincike ta, minti nawa ya rage mana? Minti 3 ya rage mana? To, a cikin minti 3 kan an san za a yi ƙoƙari a ba da abin da ya samu. Maganar watanni masu alfarma shine yanzu kamar yadda yake neman suna, shine Allah ce shahar Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Ramadan ɗin nan suna ne. Cikin tambayarsa ta biyu ma ya ce to wane wata ne ake yin azumin Ramadana? Kaga kamar yana tambayar to cikin watannin za a iya yin azumin Ramadana yanzu kenan, muna cikin wata na nawa kenan yanzu? A'a, ba a yi. Watan Ramadana ana yin azumin Ramadana ana yin shi ne cikin Ramadana. Tunda da aka ce shahar Ramadana alladhi unzila fihi alqur'anu hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan, sha aka ce faman shahida minkum shahara mi gaba falyasumhu. Duk mutumin da na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, muna lafiya.
Lafiya lau, alhamdulillah.
Mala Asumana na.
Mala Asumana, muna ji insha Allah.
Dai alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Wannan ka ce mai in mala yana da dama, shi yana da makabila, yana bin kuɗin awa guda shi da mala.
Wato shi kenan ba matsala kenan idan yana saurare ya ji, idan yana so a tattauna da shi ko a yi muƙabala da shi bisa ga duk abubuwan da yake tambaya akan addinin musulunci.
In mala yana da dama.
Insha Allah. Mala yana da dama. Ok, na gane tambayar Wato shi kenan muna sanarwa ga malami wannan wanda ya yi tambaya wannan.
Yana bin awa guda shi.
Mun samu wani bawan Allah wanda ya ƙara ɗauka mana wata awa, ya ce idan yana da dama ya zo a yi muƙabala da shi a wannan gidan rediyo na Tenere a cikin kuma kwanciyar hankali ba tare da wani tashi hankali ba, dan ba mu zo da tashi hankali ba, dan idan mun zo da tashi hankali ba za mu ya tsallakowa ba mu zo na mu karanta Alkur'ani. Akwai awa guda gare mu, idan yana ji da haka yakan iya zo a tattauna da shi saman teburi ba tare da ɓata lokaci ba insha Allahu. Yawa za ka malam, bismillah.
To yawa, don haka to muna saurare, lokacinmu na yanzu ya cika, don haka kuma muna saurare idan shi malamin ya bugo yana da lokacin da za a zo a tattauna mu ƙara kanmu ga addini, ya ƙara man ilimi in ƙara masa abin da na sani. To an ce akwai lokaci, saboda haka lokaci ya cika, alhamdulillah.
أيها الناس ضرب مثل.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب ما قدر الله حق قدره إن الله لقوي عزيز.